Wa barakatuh. Wannan shine bidiyo namu na uku a cikin wannan karatu namu wanda muka sa ma ku koyi PixelLab a harshen Hausa. A yau za mu yi practicing ɗin yadda za ka yi wannan, za ka haɗa logo, ma'ana logo mai alphabet M ne, N ne, ko wani irin alphabet kake so. Yanzu za mu fara designing ɗin logo wanda za mu sa ma alphabet N alphabet. Za mu fara designing ɗin shi. Abu na farko, za mu zo mu shiga text ɗinmu. Mun riga mun magana yadda za ka yi adding ɗin text. Idan ka yi adding ɗin text ɗinka, bari mu zo mu yi adding ɗin text. As for example, mu sa N, sai mu danna OK. Idan mun danna OK, sai mu zo mu yi sizing ɗin shi ga daidai wurin size, mu yi resizing ɗin shi haka. Bayan mun yi sizing ɗin shi, sai mu danna mark, sai mu zo ga relative position a nan wurin. Ga wani wurin inda aka sa relative position, relative position ga shi nan wurin, sai mu zo mu yi clicking ɗin shi. Daga mun yi clicking ɗin shi, ga shi by default, sai mu danna nan da nan, sama da ƙasa ɗin, zai mana align ɗin shi zuwa center. Bayan nan sai mu zo mu zaɓi font ɗin da muke so na rubutun mu. Muna iya barin shi haka, sai mu zo mu yi bolding ɗin shi kamar haka. Sai abu na gaba, bayan mun yi bolding ɗin shi kamar haka, sai mu zo daidai nan wurin, mun yi bolding ɗin shi kamar haka, sai mu zo mu sa mashi stroke. Akwai abin da ake ce ma stroke, gashi nan wurin, gashi nan wurin. Bari in assigning ɗin shi, gashi nan wurin. Sai mu zo mu shige shi. Idan muka shige shi, mu danna enable ɗin nan. Idan muka danna enable, gashi ya nuno wannan. Sai mu zo daidai nan wurin width ɗin nan, mu ƙara mashi faɗi. A misali, mu bar shi kaman 30 haka. Idan muka bar shi kaman 30, kaman 30 haka, haka yayi daidai. Sai mu danna mark ɗin nan. Sai abu na gaba, bayan mun yi wannan, bari mu yi align ɗin text ɗin mu to center relative position, sorry, haka. Sai abu na gaba, sai mu zo daidai nan wurin, sai mu zo daidai nan wurin, ga wuri a nan wurin, mu zo mu ɗauko shape ɗin da muke so. Idan muka shiga, sai mu danna ga inda aka sa shapes, zai nuno mana wannan by default. Sai mu zo mu danna nan daidai wurin drop down ɗin nan, ga wuri nan daidai nan, shi zai bamu alamar mu zaɓi irin shape ɗin da muke so. Daga mun danna shi, sai mu zaɓi circle muke so. Sai mu scrolling, ga wani wurin inda aka sa opacity, sai mu scrolling ɗin shi ya koma zero. Idan ya koma zero, sai mu zo nan ga stroke nan kuma, sai mu ja shi. A misali, mu mai da shi kamar haka, kamar faɗin haka 20, sai mu bar shi haka. In mun bar shi haka, sai mu danna mark ɗin nan. Sai abu na gaba, sai mu zo, bayan mun bar shi haka, mun bar shi a 20, sai mu zo mu ƙara ɗaukan wani shape, gashi nan. Sai mu ɗauko shape, gashi wannan shape ɗin, sai mu wannan ɗin shi, mu yi resizing ɗin shi, mu yi resizing ɗin shi kamar haka. Yawwa, sai mu bar shi haka. Sai mu zo daidai nan wurin, daidai nan, a misali nan, sai mu saitanta shi kamar daidai nan haka. Yawwa, kamar haka yayi daidai nan yayi. Sai mu zo ga wuri nan inda aka sa copy, gashi nan wurin, daidai nan wurin, ga inda aka sa copy, sai mu danna shi mu yi copy ɗin wannan shape ɗin. Yawwa, gashi nan ya copy. Sai mu jawo shi daidai nan shi ma, daidai nan shi ma wurin wannan end ɗin ƙarshen nan, sai mu saitanta shi da kyau kamar haka. Yawwa, bayan mun saitanta shi haka, kamar haka, kamar haka, kamar haka, sai mu zo mu ɗauko. Bayan mun saitanta shi kamar haka, muna iya barin shi haka, kuma muna iya ɗauko wani shape mu ƙara. Bari mu bar shi haka. Sai abu na gaba, bayan mun saitanta shi kamar haka, sai mu zo ga wuri nan a nan sama, ga shi nan, nan sama wurin alamar nan, sai mu zo mu yi clicking ɗinta. Idan muka yi clicking ɗinta, za ta nuno mana abu kamar haka. Sai mu danna kwaɗunan nan gabaki ɗaya, mu yi locking ɗinsu. Bayan mun gama locking ɗinsu, ga wuri nan ƙasa inda aka sa wannan, sai mu zo mu yi clicking ɗin shi. Daga mun yi clicking ɗin shi, zai nuno mana box box ɗin nan, sai mu yi filling ɗinsu, mu yi filling ɗinsu. Sai mu zo mu ƙara clicking ɗin wannan wurin, gashi nan wurin, gashi nan wurin, sai mu yi clicking ɗin shi. Daga mun taɓa shi, zai nuno mana wannan, sai mu danna OK. Idan mun danna OK, sai mu zo mu taɓa nan wurin mu fitar haka. Sai abu na gaba, sai mu yi scrolling nan gefe, mu yi scrolling nan gefe. Idan muka yi scrolling, ga wani wuri nan zai nuno mana erase color ɗin nan, gashi nan wurin.
Sai mu zo mu yi clicking ɗin shi. Idan muka yi clicking ɗin shi, sai mu danna enable. Idan muka yi enable, kun ga duka ya fitar mana da shape ɗin wannan abun haka, kamar haka ya fitar mana da shi. Sai mu danna mark ɗin nan. Sai abu na gaba, sai mu yi scrolling ɗin abun mu, sai mu saki wannan ɗin mu, sai mu zo idan muka taɓa gefe ya fita, sai mu zo ga wuri nan inda aka sa draw ɗin nan, ga wuri nan inda aka sa draw, gashi nan wurin, sai mu clicking ɗin shi. Idan muka yi clicking ɗin shi, zai ba mu dama daga mun taɓa nan gefe, za ku ga wani ɗigo nan ya fito, gashi nan daidai da muke so. Idan muka taɓa wannan wurin, shi kuma shi zai goge mana wannan ɗigo, eraser kenan, shi zai goge mana wannan ɗigon. To sai mu zo za mu yi adding ɗin ɗigo a gefe gefen wannan abun. Ga pen size nan, sai mu ƙara mata girma kamar 20 haka, kamar 20. Bari mu taɓa ku gani, bari mu taɓa mu gani zai yi kamar 20 haka, shi ma ya kaɗan. Bari mu kai shi 30 haka, kamar 30, yawwa, kamar haka yayi. Idan za ka goge, ga wuri nan eraser ɗin nan, sai mu taɓa, bari mu goge su. Idan za ka yi rubutu kuma sai ka ƙara taɓa shi. Bari mu zo mu taɓa daidai nan haka yayi, daidai nan haka bai yi ba, bari in goge shi. Dole mutum ya saita shi da kyau. Daidai nan haka ma bai yi ba, dole mutum ya saita. Daidai nan haka yayi, sai daidai nan ma, sorry. Daidai haka yayi, sai daidai nan, nan ma sai mu taɓa shi, nan ma dole sai na erasing ɗin shi. Haka yayi haka, kamar daidai haka yayi, sai mu danna mark ɗin nan, sai mu zo mu ƙara shiga nan wurin, gashi nan wurin, nan wurin nan sama, sai mu ƙara shigan shi. Idan muka shige shi muka danna, sai mu zo nan wurin inda sai mu danna kwaɗunan nan gabaki ɗaya, sai mu ƙara danna wannan wurin, sai mu yi filling ɗinsu, sai mu ƙara danna nan, sai mu danna OK. Yanzu gabaki ɗaya ya riga ya zama abu ɗaya kenan. Sai abu na gaba, idan muna so mu yi editing ɗin shi, sai mu zo mu yi scrolling nan gefe. Idan muka yi scrolling nan gefe, nan gefe, ga wani wuri nan inda aka sa emboss, gashi nan, gashi nan wurin, ga wuri nan na ƙarshe, sai mu zo mu shige shi. Idan muka yi shige shi, sai mu danna enable ɗin nan, za ku ga abun mu ya canza kala. Gashi muna scrolling ɗin wannan abun yana canza mai kala, duk kalan da muke so ya kasance haka. Gashi nan yana komawa wani kala haka. Sai muyi scrolling nan, gashi nan muna ga abubuwa nan da dama, intensity ɗin nan gashi haka, koma wani kala, gashi dai da dama. Ga nan wurin shi ma mu canza mai, ga su nan dai da dama, duk wanda mutum yake so shi zai amfani da shi. Haka kun ga ya koma wani iri, haka kun ga ya koma duk dai kalan da muke so da shi za mu yi amfani. Misali bari in bar shi kamar haka, haka, ga su nan dai da dama, sai in danna OK. Daga na danna OK kuma ina da damar da zan iya canza mai kuma colour shi wannan ɗin. Ga wuri nan inda aka sa colour, in danna enable, gashi ya koma ja, ya koma baƙi, ya koma fari. Duk kalan da nake so haka zai kasance, haka zai kasance. Misali ga dark blue, ga su nan dai da dama, kaloli da dama, duk wanda nake so. Idan ma two colour nake so, gashi za ku ga kamar wannan haka, kamar haka. Bari mu bar shi wannan colour ɗin, sai mu danna OK haka. To a taƙaice wannan shine hanyar da za ka bi ka haɗa logo mai alphabet haka, kamar haka. Sai in za mu yi saving, sai mu yi saving. Mun riga mun nuna muku yadda za ku yi saving. Zo ka danna nan, ka danna save as. Idan ka danna save as, idan kana so ka yi saving ɗin shi ba background, ya fito kawai normal logo ɗin, sai ka zo ga wuri nan wurin. Idan kana so ka danna shi ya yi saving babu wannan, sai ka zo ga wuri nan wurin, sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi, zai nuno ma option biyu, ga JPEG ga PNG, sai ka taɓa PNG. To yanzu da ka yi saving, zai yi saving ba background, iyakacin wannan abun zai fita. Sai mu danna save, save to gallery. Gashi bari mu jira ya yi saving. Bari mu je cikin gallery ɗinmu mu diba mu gani, mu diba mu gani pictures ɗin. Yawwa, bari mu zo mu diba mu ga ya shigo. Okay. Yawwa, gashi nan. Wannan shine abin da muka yi creating yanzu. Gashi har ya riga ya shigo, amma kuma bai yi saving ba background ba. Gashi nan ya riga ya shigo. Wannan shine hanyar da za ka bi ka haɗa logon ka. Idan muna so ya saving ba background, hanya biyu ne, hanya biyu ne. Hanya ta farko, Gashi nan ka mun yi saving bai yi ba. To sai na biyu yadda za ka yi. Na biyu yadda za ka yi, za ka zo ka yi clicking ɗin nan wurin. Za ka zo ka yi clicking ɗin nan wurin. Gashi nan wurin, nan wurin. Idan ka yi clicking ɗin shi haka, sai ka zo ga wurin inda aka sa transparency ɗin nan. Da ka danna haka kawai sai ka bar shi. By default da ka zo saving yana a PNG ɗin shi, da kanshi zai yi saving haka nan. Sai mu zo gashi nan save as, sai mu danna save as image, kawai mu danna save direct. Direct yanzu da mun diba za mu diba za mu gan shi cewa bai da background. Mara background ne zai shigo. Bari mu jira shi. Direct kun gan shi yanzu tun kafin mu yi clicking yana a fari. Gashi nan wurin yanzu kafin mu yi clicking ɗin shi yana a fari. Gashi nan wurin. Amma yanzu idan muka shiga za ku ga ya koma black saboda me? Ba background. Yanzu gashi haka idan mun shiga ya nuna ba background. Wannan shine hanyar da za ka bi ka haɗa wannan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina da.